Makarantar nan ba da yanzu bara nake, da yanzu muna ta rigima da Ganduje kan bara. To saboda haka Allah ya ma albarka, Allah ya saka ma da alheri. Ubangiji Allah ya saka zama shugaban kasa. In Allah ya da alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Nagode, nagode. Allah ya saka ma da alheri, Allah ya maka albarka. Wannan jar hula da ita nake kwana, da ita ko yau ma, ko yau kullum da jar hula nake kwana. Yau kwana biyu tana Ingila, ta aiko min tace, "Baba, ya in ce ko jar hula?" Nace wa da ita nake kwana kullum ne.
Tana aiki?
Eh, ta a da muke ta suna can Ingila. Eh, nace alhamdulillah, nace yau nace da jar hula nake kwana kullum, kuma duk Juma'a sai mun sauke Qur'ani, sai mun masa addu'a. Eh, sosai kuwa. Allah ma albarka. Ubangiji Allah saka ma da alheri. Eh, na tabbata da ba dan kai ba, wai da yanzu ina nan muna ta rigima da Ganduje, dan bara zan yi in aje koko ringa bara. To gashi yanzu bana bara, sai dala nake gani. Ban san dala ba sai yanzu. Sai da kai yarinya ta an gazo min dala ne. Saboda haka alhamdulillah, na gode. Wallahi sanda ta turo min dalar, aka na ga yaro ina kwance ban da lafiya, yaro aka zube min ita. Yaro na yace, "Menene?" Nace da shi, "Menene wannan?" Yace, "Ai ina zuwa." Da ya tattara kuɗin sai ita can abbatuwa, ije canjo kuɗi. Da ya zo izube min, sai na ji ciwo ya tashi. Na wallahi har yanzu ban sake kwanta ba. Na tafi abbatuwa, duk inda na taya abu aka ce kaza ne baba, sai in bada kuɗin, sai abu rigi-rigi na kawo ce.
Ba ka neman ragi.
Ba na neman ragi, eh, saboda ga dala ta samu. Allah ma albarka. Na gode, na gode, na gode.